Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daurin goro kashi na 25. Gadan-gadan aka shiga kotu bayan hankalinsu ya kwanta. Babu buƙatar dogon zama da bincike tunda dukkan sun amsa laifinsu. Adam ya yi laushi sosai ya kuma gane ramin kura ba wajen wasan yaro ba ne. Iyaka horo da wahalarwa ya sha hannun 'yan sandan da ba wani isasshen imani ne da wasunsu ba, musamman akan mai laifi. Hakan ya sa shiga na kuransa ya shiga magiya da ban haƙurin da ba shi da amfani. Aminatu duk ta damu, shi yasa ta tsaya kai da fata wajen ganin Inno ta samu sassauci. Game yadda aka gindaya wa kowannen su iya adadin shekarun da zai yi a gidan kaso ko tare kuɗi. Kai tsaye ta hau shirye-shiryen biyan kuɗin da aka gindaya wa Inno ba tare da sanin kowa ba. Bayan sati 2, ɓangaren Faruk da Aminatu wasan ɓuya kawai ake, sam Ami ta hana shi ganinta. Haɗaɗɗiyar mai gyaran jiki aka kawo take mata, wani irin kyau da sheƙi take, santsi da kyawun fata ta ma abin kallo ne. Ita kanta sai ta zauna ta yi ta kallon kanta a madubi, komai ya canja a ɗan ƙanƙanin lokaci, haka rayuwa take dama. Gidan ya soma cika sosai da 'yan uwa da abokan arziki. Karima da Hanna sun zo tun kwana 2. Hakan ya yi mata daɗi sosai. Da farko sun yi sakin jikinsu ganin girma da haɗuwar gidan, ba su taɓa ganin irin shi ba ko da a mafarki ne. A hankali suka saki jikinsu aka shiga hidimar biki da su. Walima ƙayatacciya aka yi a harabar gidan, inda aka gayyato wata babban malama ta yi faɗakarwa akan zamantakewa aure. Washe gari aka yi Mother's Eve, inda aka haɗa manyan matan ƙusoshi da masu faɗa a jinin ƙasar nan. A gajiye take sosai, sai dai ba za ta iya ƙetare kiran Dada ba. Dole ta soya kayanta zuwa marasa nauyi ta ja hannun Karime. Gidan babu hayaniya sosai, hakan ya ba su damar isa kai tsaye ɓangaren Dada. Amal ce ta amsa sallama cikin sakin fuska ta ce, "Amarya." Mamaki ne ya kama Aminatin, za ta yi magana da ta fito. Hannun da ta kama suka shige bedroom. Nasiha sosai ta yi mata akan rayuwa, sannan ta ba ta kyautar sarƙa da 'yan kunne masu azabar kyau. Ta ji daɗin kyautar, soyayyar da take mata daban ce. Tun bata san kanta ba, tun tana a bakiya mata nuna mata soyayya. Ba ta da bakin da za ta gode mata sai dai ta yi mata addu'a gamawa da duniya lafiya. Faɗin Momi suka shiga, sanyayyen kamshi ne ke tashi, komai tsaf. Momi ba ƙaramar ƴar gayu ba ce, shi yasa komai na falon sai da aka canza shi ya tafi daidai da zamani. Amarya ta ce tana murmushi, karan farko da ta fara saka mata fuska. Barka da dare Momi, barka dai Aminatu, ya hidima. Alhamdulillah. Masha Allah, ashe tafiya za ku, sai jiya nake samun labari. Shiru Aminatu ta yi ba tare ta gane me take nufi ba. Tashi Amin ta shiga kicin. Har da hannunsa ya ƙofa yana ƙare mata kallo. Jika ma ana kallon ta yasa ta dago. Da sauri Iman ta ƙwace daga rukun da ya mata ta yi wajenta. Ummi na shafa kanta ta tana murmushi. Iman, ki manta da ni ko? Eh, ina wajen Mummy tana bani kayan daɗi. Murmushi tai, lalle kin ji daɗin ki. Mummy baki gaishe da daɗi na ba, tace tana nuna mata shi da yake tsaye. Zan gaishe shi ai anjima, tace tana ba sauwa. Fitowa Mummy ta riƙe da tray shaƙe da snacks, kallon Faruk dai. Son tsaye Mummy. So sa kansa yi, fita ma zan yi Mummy. Ya juya sai ya makale a waje. Za mu tafi Mummy. To shikenan, sai kun shiga sallama kenan. Murmushi tai suka fita, da sauri ya bi su. Takun tafiyarsa suka ji a bayan su. Karima ta tsaya ya karaso tana riƙe da hannun Iman. Gaisuwa suka yi idansa akan Aminatin kafin su yi wata magana. Ku je wajen Ammi kin ji dota, ya shafa kanta. Tom Daddy. Da sassarfa ya karasa gare ta, ya sa hannu ya ja ta, bai tsaya ko ina ba sai ɓangaren su. Tura ta yi ciki mai da ƙofar ya rufe, ya jingina da jiki yana dariya ƙasa ƙasa. Kin gama guje-gujen kenan? A'a, ta ce tana dariya. Matsuwa ya manna ta da jikinsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, "You look very beautiful. The soft skin, the perfume and everything are very nice." Dukan chest ɗin shi ta yi gani yadda yake yawo da hancinsa ko ina yana limshe ido. Naughty boy, ta ce tana dariya. Kira ni koma mene, I just can't hold it anymore. Haba, babu tausayi ne, kalli na duk na zama maraya. Ya fi ai, ta ce tana ture shi. Please ki taimaka min, I'm dying. Ka yi haƙuri please. Shi kenan, ya jinye jikinsa yana matsawa gefe alamun ya jawo shi. Akwai dama yarinyar da muka haɗa a Nottingham, Dr. Tima Gabas. Kuma ta nuna interest ɗinta a kaina sosai, tunda baki so na zan neme ta. Dama ina da contact ɗinta. Sai dai sororo cikin rashin sanin abin yi, tana tsaye Jafar ya shigo. A kunyace ta amsa gaisuwarsa, tana ganin yadda yake blushing ta san akwai wata a ƙasa. Sai ta juya kawai ta bar ɗin zuciyarta babu daɗi. Inda ta koma take gwada kiransa amma waya a kashe. Ko da ta zo kwanciya ma sai da ta ƙara kira amma a kashe. Duk babu daɗi sai ta dinga hasaso budurwar. Duk babu daɗi sai ta dinga hasaso budurwar da ya ce. Ta san tabbas mai aji ce ta ƙarshen ƙarshe. Kishi ne tare ya cika mata zuciya har ta kasa baccin ma. Sai da ta makara sosai sanda ta tashi har sukari masan gama shirin komawa. Duk sai ta sake jin babu daɗi. So ku ta dinga yin komai har zuwa sanda za su tafi. Da kyar suka rabu bayan Ammi ta haɗa su da shatar ta arziki, ina kan dangin sutura zuwa kuɗi. Sun ji daɗi sosai har mota kamar ya raka su sannan ya ƙara musu da nashi. Tasha aka kai suka tafi cikin kewar Aminatu da sabuwar rayuwarta. Waje ɗaya Ammi ta haɗe mata komai, duk abin da za ta buƙata ta haɗa shi a cikin jakar. Tana kwanci ta rigingine Ammin ta leko ta kira ta. Falon Daddy suka je. Yana zaune daga shi sai dogon jallabiya fara yana kallon news. Remote ya ɗauka ya rage volume ɗin yana duban su cikin kulawa. Maraba da uwata. Sun ne kanta ta zame ta zauna a ƙasa ta ce, "Daddy ina kwana?" "Lafiya lau mamana, ya sabon waje?" "Alhamdulillah."
To masha Allah. Mama na, abubuwa da yawa sun faru wanda dukkan mu babu wanda yake da iko akan faruwarsu, tunda Allah ya riga ya tsara. To alhamdulillah, duk da haka muna godewa Allah. Ba mu san abin da hakan ke nufi ba. Ina fatan komai da ya faru ya zama tarihi a wajenki. Sannan ina horon ki da ki zama mai haƙuri da juriya a duk yanayin da kika riski kanki. Ki riƙe addininki, ki riƙe mutuncinki, ki zama uwa ta gari ga 'ya'yanki, ki girmama mijinki, ki kiyaye dokokin Allah. Ina fatan ki shiga sabuwar rayuwarki cikin aminci da yadda Allah. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, kin ji? Kuka ta saka, yau ita ce a gaban mahaifinta yake mata fata irin wanda iyaye ke ma 'ya'yansu. Kuka ta saka, yau ita ce a gaban mahaifinta yake mata faɗa irin wanda iyaye ya kamata su yi wa ɗansu. Abin da ta rasa a rayuwarta kenan. Lalle babu abin da za ta ce sai godiya ga Allah. Shi ya kaddara mata komai. Menene na kuka kuma? Kin ji sukanta Ammi. Murmushi Amin ta yi dan ita ma zuciyarta ta karaya, ta kuma gane dalilin kukan nata. Ki ma kukan zaki? To bari na gyara zama na sha kallon uwa da ya suna kuka. Dariya ya ba su gaba ɗaya, hakan ya yi masa daɗi ainin, sai ya miƙe yana cewa, bari ki kama mana, akwai saƙon ki da ya kamata na baki. Jim kaɗan ya fito da manyan fayil sai ajiye a gefensa, ya hau buɗe su ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya gama dubawa sannan ya miƙa mata. Gashi uwata, wannan shine kyautarki. Abubuwan da kika rasa a baya, ina fatan za su iya rufe komai. Hannun tana karkarwa ta karɓa ta buɗe. Jiri ne su ɗiban da ganin tarin abubuwan da fayil ɗin ya ƙunsa. Da sauri ta ɗago, ya saka mata murmushi cike da gamsarwa ya ce, karki tantama, dama can naki ne. Allah ya miki albarka. Amin suka amsa baki ɗaya. Daga nan gidan su Faruk ta shiga wajen Dadi, ya mata nasiha sosai ya kuma bata kyauta kuɗi masu tsoka. Daga nan suka yi sallama da Mumi ma. Ita yar madaidaiciyar leda ta bata mai kyau, ta ce za ta kira ta a waya. Godiya ta wuce sashen Dada. A nan tashan take ganin Jafar ya kuma basarta da hira, tun tana basarwa har ta saki jiki da shi. Amal ce gefe bata samu su baki ba, sai dai ta murmushi kawai, Aminatu na lura da ita. Ta yi laushi sosai kamar ba ita ba, hakan ya yi mata daɗi. Ko da macen ta san ba ta da matsala, kawai an yi amfani da ita ne da kuma yaren tatta. Da kyar ta bar sashen da ta wuce gida riƙe da Iman da ke ta faman bata labarin abubuwan da suka faru, wanda ma bata tambaye ta ba. Ganin surutun na neman wuce gona da iri yasa ta dakatar da ita. A tsanake ta shiryawa tunda Ami ta ce mata jirgin ƙarfe 2 za su hau. Tana yi tana tunanin Faruk. Bata san zai iya fushi da ita har haka ba. San bata ma ga abin fushin ba. Haka ta karasa tana ayyana yadda za su kwashe da shi, tunda dai tare za su yi tafiya. Juyawa ta sake kallon kanta a madubi, shiga ta cikin ɗinkin lace white and red, riga da zani yayi matuƙar yin kyau da dacewa da yanayin jikinta. Mayafi ta ɗora a saman red bayan ta ɗora ɗan kwalin. Ta yi kyau ainihin kamar ta sace kanta. Wuri ƙofa aka yi ta dakata da abin da take. Kamal ne hannunsa makalar dogon wandonsa. Murmushi dai ta zauna a saman stool ɗin gaban miro tana duban sa har ya ƙara su. Sai kin ganki kuwa, wannan ai sai kirkita ya faru ɗin. To sarkin tsokana ta saka dariya. Allah da gaske nake, kin fito a amaryarki. Angon can a falo sai ke zo mu je wajen old woman. Kin san tun da take zubawa hanya ido. Kafar ta matsa mata shi yasa bata fito ba. Allah sarki Hajiya, mu je to, tace tana zara takalminta. Idan da kansa suka fito, ya shirya tsaf cikin shiga manyan kaya da suka dace da tsari da yanayinsa. Kamshin turarensa ya gauraye ko ina na falon. Idansa akan TV har suka kifta shi bai kalle su ba. Hakan ya ƙara sata a wani yanayi mara daɗi. A tunaninta za ta tada shi a falon, suna shigowa ta ga wayan babu shi. Sai ta zame ta zauna a saman kujerar da ya tashi. Ta so tsorata da fushin nasa, amma babu komai, za ta san yadda za ta bullo masa, don ba za ta jura ba. Da suka tashi kowa ya fito, haka ban mota iyayen suka rako su, kowa yana musu fatan alkhairi. Kasa duban kowa ta yi, zuciyarta ta karye, kuka ta soma ƙasa ƙasa ba tare da tabi kowa ya gane ba. Sai da direba ya kunna motar sannan ya ƙaraso wajen, ya sallama da kowa ya faɗa bayan motar. Tsayayyen taron sai cika ƙofa hancinta, a ɗan kaikaice ya kalle ta. Yi murmushin mugunta ya mai da kansa wanda yana duban hanya. Har suka isa iya faɗin babu da ya wani magana, shi ya fara fita ya sauke kayansu, sannan ya buɗe mata ƙofa yana duban can wani waje. A kasalance da tana ƙoƙarin sai ta kalle shi, amma sam ya hana ta hakan. Jan kayan nasa ya shiga yi, ta bayan sa tana sake-sake. Har aka gama duk arrangement ɗin da za a yi bata ƙara ganin sa ba. Sau ɗaya ta hange shi can suna magana da wani agent. Zuwa can jirgi ya sauka suka ɗunguma zuwa ciki. She's feeling nervous saboda lokacin ta na farko kenan da ta tako cikin airport. Jiri take ji ga wani mugun tsoro da ya cika mata zuciya. Daurewa ta ci gaba da bin sa a baya har suka dangana da cikin jirgin. Zuwa lokacin tsoron ta ya daɗa ƙaruwa. Bayan sun yi settling aka yi announcing kowa ya saka seatbelt, jirgi zai tashi. Hannunta ne ya haurawa yana lura da ita. Tana ƙoƙarin sawa ta ji hannunsa saman nata. Ta ɗago da sauri. Sun kuya ya daidai fuskar ta, yi mata kallo ɗaya mai da kansa ƙasa, ya ɗora mata seatbelt ɗin. Sannan ya zauna sosai ya kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Kusan rabin jikinta na saman nashi, a hankali ya farta. "Stay still, matsoraciya." Tsitti kamar ruwa ya cinye ta. Ta yi lamo tana jin tsoron na barinta a hankali. She feels so comfortable a yadda ya yi mata. Har ba ta san sanda jirgin ya daidaita a sararin samaniya ba. Shi kansa ya kasa tantance yanayin da zuciya da gangan jikinsa suke ciki. Bai kisa zauna a haka ba. Ya faro ya tsinka ya ta kamar mai raɗa a saman kunnensa. Limshi ido ya buɗe ya zuba mata su. Ya ce na buɗe bakinsa saboda yadda yake ji. Ina za mu je? Sai yadda ke zan Allah ya sa ma za ki tsada. Shiru ta bata kuma cewa komai ba har zuwa sanda suka isa. Hannunta ya kama suka fito. Yanayi da tsarin filin jirgin kaɗai ya isa ka gane kabin Najeriya ƙasar mu ta gado. Fararen Larabawan da suka yi airport ado ya sa ta gane ƙasar da suke.
Bakinta ya gaza ɓoye farin cikin da take ciki. Yau ita ce a birnin Makka da take hasashe da burin zuwa. A hankali ta soma takawa ƙasar mai tsarki, tana biye da shi kamar raƙumi da akala. Tasi ya samu musu har zuwa masaukin da za su sauka, wanda ya riga ya booking ɗinsa tun kafin zuwan su ƙasar. Da kallon manyan gine-ginen da suka ƙawata garin ta shagala, har bata san sun iso ba sai da yayi magana. A kunyace ta sauko tana ƙara kallon ko'ina cikin tsananin mamaki. Girman hotel ɗin kaɗai abin kallo ne, ya tsara ta ko'ina, komai tsaftsaf kamar kwanta a ƙasa. Wani a cikin ma'aikatan ne ya musu jagoranci zuwa masaukin nasu, wanda ya kasance aljannar duniya. Falo ne babba, sai bedroom mai ɗauke da madaidaicin gado. Sallah suka fara gabatarwa, daga nan suka yi oda abinci suka ci. Faruk ne ya fara wanka, ya sauya kayansa ya fita. Hakan ya bata damar watsa ruwa, ita ma ta bi lafiyar gado tana jiran dawowarsu. Ya jima sosai kafin ya shigo ɗauke da manyan ledoji, kayan da za su buƙata na ɗan zaman da za su iya samu. Da sauri ta tashi ta karɓi kayan tana yi masa sanda zuwa. "Sorry, na baki ke kaɗai." "Ba komai," ta ambata a hankali. "Gobe idan Allah ya kai mu za mu fara umara, saboda next week zaki ga likitanki, so get ready." Yace yana wucewa ɗaki. Kwanciya ya huta, ita kuma ta kunna TV tana kalla, duk kewar gida ta taso mata. Sai da aka kira sallah sannan ya fito, da alamu ma bacci yayi. Alwala kawai yayi fita, hakan yasa ta tashi ita ma ta gabatar da sallar. Sannan ta dan sake cin abinci ta zauna tana ci gaba da kalla. Makale da waya a kunnen sa yana magana ya shigo. Zare waya ya mika mata yana cewa, "Ammi ce." Da sauri ta karɓa ta tashi ta yi ciki, ya bi ta da kallo yana murmushi. So yake sai ya yi mata horon da za ta kawo kanta gare shi. Gashi duk ya so gazawa, amma haka zai daure dan ya ga alamar wasan zai yi daɗi. Mimmiƙewa ya saman kujera har ta dawo ta mika masa wayarsa. Can gefe ta koma ta zauna tana sata kallon shi. Ran shi fes yana ta danna wayarsa, yanayin fuskarsa ya nuna jin daɗin abin da yake. So sai ran ta yi so su ganin ya share ta. Tashi ta wuce ɗaki ta shirin kwanciya kawai, dan daga abin nashi ba na ƙara ba ne. A nan falo yayi kwanciyarsa tun tana sa ran shigowarsa har ta haƙura ta kwanta. Washe gari suka soma umara, hakan ya ƙara haifar da nisa tsakaninsu. Dukan sun shagala wajen ibada, musamman Aminatu da take ganin dama ce da za ta bauta wa Allah sosai, da kuma yi masa godiya bisa sauye-sauyen da ta samu a rayuwarta. Sati guda suka yi suna ibada, a ranar da suka sauke umara da daddare, tana zaune tana duba wayarta. Gama maganar su kenan da Iman da Hajiya Turai, ta zauna tana tunanin rayuwa. Shigo ya ta bi shi da ido, ya wuce kai tsaye wajen kayan su, ya ɗauki bathrobe ya ɗaura. Ta gefe take kallon duk abin da yake yi. Toilet ya faɗa, ya jima a ciki yana wanka. Ta lura dama yana da dadewa a toilet. Tashi ita ta fito masa doguwar rigarsa da boxers ta ajiye a saman gadon. Ta hanyar barin ɗakin daidai lokacin ya turo ƙofar toilet ɗin ya fito. "Ba ni ƙaramin towel," ya ce yana ƙarasawa gaban miro. Da baya ta dawo ta ɗauko ta miƙa masa kanta a ƙasa. In karɓa ya zuba mata ido. Material ne a jikinta silk, an yi masa ɗinkin riga doguwa mai faɗi daga ƙasa, samanta kuma ya tsuke. Dagowa ta yi da nufin sake miƙa masa, idanun da suka shiga cikin nasa. Rage musu ƙarfi ya saurin yi zuwa ƙanana masu bayyana asirin zuciyarsa. Da tawul ɗin da hannunta ya haɗe ya riƙe, yana ɗiga mata gida. "Taimaka please, ta yana rage ruwan kaina." Zami hannunta ta ja masa kujera ya zauna, ta saka tawul ɗin tana share masa kai. Lumshe ido kawai yake yana buɗe su, tana lura da shi ta madubin. "Na gama," ta ce tana miƙa masa. Langabe kai ya cikin shagwaɓe murya ya ce, "Ki ƙara saladanki, get me dress, ba zan iya ba." Sai ka ce Iman, ta sa dariya. "Eh, karki manta, I'm the first and the last born a wajen mommy da daddy na. Dole ne ya shagwaɓa ai. Sun za a haifo twins ai, ka daina feeling kanka. Bayan haka ma ai Jafar ne dan gaban goshin mommy, not you." Matso da ita ta zauna saman cinyarsa, a kunne ya raɗa mata. "Ke ce zaki haifa mana twins ai, mommy ta tsufa, sai mu bata kawai. Kuma ba wa Ami ɗaya, ita ma ɗaya, mu karɓi Iman." Dariya ta sa tana zamewa jin ya fara canza salon. Matsa ta yi gam ya hana ta motsi, kansa na saman kafaɗar ta ya shiga aika mata da sakonninsa. Shiru ta kamar ruwa ya cinye ta, ta gaza yin komai, duk ya kane ne ta. Maganganu yake mata masu daɗi da sa kwanciyar hankali. Sosai hakan ya yi tasiri a kanta, a hankali komai shiga canzawa zuwa wani bigire mai cike da farin ciki da ƙaunar juna. It was a memorable night a wajen dukkansu. Hakan ya sake haifar da shakuwa mara misaltuwa tsakanin masoyan biyu. Da safe suka tashi so happy and energetic. Tsokanar ta yake ta ƙi kula shi, kunya da nauyinsa take ji. Ƙasan zuciyarta cike yake da ƙaunarsa, ƙauna mai sanyi, mutunci da karamcinsa gare ta abu ne mai matuƙar muhimmanci a wajenta. Tare suka shirya suka wuce asibitin domin ganin likitan idan nasu da ya ba su appointment yau. Hannunsu sarƙe da juna suka shiga asibitin. Da fara'a ya karɓe su, babban mutum ne don akalla zai girma su daɗi. Da sai suka aka fara yi, daga ƙarshe ɗora ta akan strong magunguna da za su taimaka wa idan wajen ƙara ƙarfin ganin. Kwana 3 dai tana shan magunguna suka koma, aka yi mata aikin idan. Cikin nasara aka yi aikin aka gama. Cikin hukuncin Allah sai ga idan ya dawo ras, tana ganin komai tarba kamar da take amfani da glass ba. Farin cikin da suka yi mara misaltuwa ne, haka suka yi ta kira mutane suna sanin musu cike da farin ciki. Daga nan da bai suka wuce, a nan suka mori amarcinsu sosai, suka yi yawon wajejen shaƙatawa kafin su tattaro su dawo. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 26 kuma na ƙarshe a cikin wannan labari. Ina mai ƙara baku haƙuri bisa ga kwan gaba kan baya da ake a cikin wannan labari, wanda hakan ya faru sakamakon abubuwa da suka ringa zuwa wannan nabin wannan. Kun san rayuwa tana cike da ƙalubale, sai dai fatan Allah ya iya mana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na ƙarshe a cikin wannan labari. Ina mai ƙara baku haƙuri da jinkiri da aka samu.
Na gode, na ku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.